In ba ki da gashin wacce, kashi na biyar, wallafar Maryam Ubam, wannan ne Aunty Mimi da ke ƙarancin mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Kausar ɗaki ta koma inda ta shiga wanka ta shirya cikin wani shegen net gown. Gaba ɗaya komai da ke cikinta ana gani. Rigan tsayawa yi ta daidai cinyarta har ana ganin HQ ɗinta, domin ƙasar rigan a rabe yake, ma'ana a tsage gaban rigan yake. Gashi bata saka pants ba, kai tsaye fita ta yi ba tare da jin kunya ko wani abu ba, inda tun daga kan step ta fara mishi magana domin ta hango shi yana hamma, alamar shi ma bacci yake ji. Ta ce, "A nan zaka zauna?" Ɗago da kai yayi wanda idon shi ya sauka akan Kausar ɗin. Tun da ya kalle ta ya kasa ɗauke kansa, lura da hakan ya sa Kausar yin dariya ƙasa ƙasa domin ta san abin da ta yi ya yi tasiri. Sakowa ta yi har inda yake, inda ta zauna gab da shi, wani irin ƙamshin turare buge hancinsa wanda ya sa ya lumshe ido lokaci ɗaya. Murmushi ta saki lura da irin yanayin da ya shiga. Lokaci ɗaya kuma ta sa hannu ta amshi system ɗin tare da faɗin, "Yanzu lokacin na ne ba na aiki ba, don haka let's go and sleep." Tana maganan ni tana wani kashe ido alamin ya tashi su je. MD bai san lokacin da ya tashi ba domin gaba ɗaya ta tafi da shi, musamman da ya kasance wannan ne karo na farko da ya taɓa ganin mace haka. Gashi tana wani shafa mai jiki, wani irin yanayi ya shiga sosai. Ba wai ina nufin MD bai taɓa ganin mace da kaya half naked ba, no, a waje ya yi karatu ya ga diresin kala-kala, amma sai dai yau wanda Kausar ta yi har ana ganin HQ ɗinta, wannan ne ya zama mishi bakon abu. Duk da sau da yawa mata sun sha kawo mai hari, amma Allah ya kare shi daga sharrin zina. To shi ba ma shi da time ɗinsu domin harkan business ɗin shi ya fi ƙarfinsa. Hannunsa ta ja suka haura tana manne a jikinsa, inda suka yi bedroom gaba ɗaya. Kausar ta susuta MD domin bai san lokacin da ya fara kissing ɗinta ba. Kausar ganin haka yasa ta fara miyar mishi da martani, inda ta fara shafa shi ta ko'ina. MD kam hannun shi ya kai kan nonon Kausar, still bakin shi yana cikin nata, yake shafa mata nononta yana wani irin murza mata su. Wani irin nishi take saki cikin jin daɗi tare da kai hannunta kan joystick ɗin shi da ya tashi tsaye ƙiƙam. Kausar bayan ta taɓa joystick ɗin nashi sai da abun ya bata mamaki domin tsawonta da kuma faɗinta da take da shi. Lallai MD yana da kayan aiki, irin joystick ɗin shi ne ake kira da ingarma. Wani irin shafa mishi joystick ɗin take tana wasa da shi, tana sauke hannunta sannan sama tana ƙasa da shi. Lokaci ɗaya MD ya yi nasarar cire mata rigan da ke cikinta, wanda da shi da babu is all the same. Jan ta yi inda suka gadon ɗakin ya kwantar da ita, ya fara saukin breast ɗinta. Wani irin nishi Kausar take saki tare da shafa mishi kan shi, tana saukewa tana haɗawa da shafa mishi bayan shi. Gaba ɗaya tun da ya sa bakin shi akan breast ɗinta ta susuce. Lalle ga duka alamu saukin breast yana ɗaya daga cikin abin da yake sa mu Kausar sha'awa, ko in ce abin da yake tayar mata da sha'awa sosai, domin a halin da take ciki yanzu babu abin da take buƙata kamar ta ci wannan ingarma ta MD cikin HQ ɗinta. Wannan shi kaɗai take buƙata yanzu. MD ya daɗe yana saukin ɗin breast ɗin Kausar, wanda lokaci ɗaya ya tashi domin ga duka alamu shi ma ya ƙosa ya shiga cikin rijiya domin ɗiban ruwa. Tana kwance tana sakin nishi, lokaci ɗaya ya kamo joystick ɗin shi ya sa cikin HQ ɗinta. Wani irin ƙara ta saki mai sauti kaɗan kafin ta fara nishi har cikin cikinta take joystick ɗin tashi. MD pocket ɗinta yake tana kwance tana yana kanta, gaba ɗaya ya rasa ina yake, domin kam amarya Kausar ta yi gyara iya gyara don ta kashe kuɗi wajen maganin mata domin tarban mijin nata. Uwa uba sai da aka yi mata treating infection kafin bikinta, inda aka tabbatar mata babu a cikin. Note: wannan abin yana da matuƙar amfani. Maganin mata ba shi ya kamata ku ba yaranku ba yayin da suka tashi aure ba. A'a, ku yi musu maganin infection domin shine babbar cutar da ke shiga tsakanin ma'aurata yana su jin daɗin zamantakewa. Wallahi infection yana buɗe mace yarinya virgin, amma in tana da infection sai miji ya ji ta kamar an taɓa cin ta, which kuma ba haka ba ne. Infection ɗin nan ne ya ja mata. Nema ma yarku magani infection shine ya dace. Sannan shi fa wannan infection ɗin yana saka abubuwa da dama bayan wanda na faɗa yanzu. Infection yana saka ni'imar mace ta daskare, ya daina fita lokacin jima'i. Za ki ga kina sex da mijinki, maimakon ki ji daɗi sai dai ki ji zafi, ko kuma ki ji cikinki yana miki ciwo, ke ba da jin daɗi ba. Haka shi ma mijinki, lokaci kaɗan sai ki ga ya canza miki fuska, ya daina miki abin da yake miki domin ya ji baki da armashi. To yar uwa, ki daina yawan shan maganin mata sai kin tabbatar baki da infection, Domin in kina da infection, duk maganin matan da zaki sha wallahi ba zai miki aiki ba, in ma yayi ba zai miki aiki yanda ya kamata ba. A lot of mata suna faɗin, in ni ma magani fa maganin mata baya min aiki. Ta ya zai miki aiki bayan infection yana rarukanki baki sani ba? So maganin infection shine farko kafin na mata. MD gaba ɗaya ya shiga cikin wani yanayi, domin ya shiga dukiyar da bai taɓa shiga ba. Dan dai zan ce MD yau ya taɓa saduwa da mace. Lallai babu abin da ya kai aure daɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gaskiya da yake cewa babu abin da ya kai jima'i daɗi, inda ya kwatanta ɗanɗanon jima'i da zuma, ya ce kaman ka lasa zuma a bakinka, to haka zaƙin jima'i yake. Kai, wannan shine ake kira da maganan manya sai babba, mai iyali zai gane, marasa aure Allah ka aurar da su. MD ya yi wajen minti 40 yana abu ɗaya, inda daga ƙarshe ya bar Kausa tana ta sakin nishi tare da sake numfashi sama-sama domin ta ya ciyuwa. MD gaba ɗaya shi ma numfashi yake saukewa, lokaci ɗaya kuma ya saka hannun shi akan jikinta inda ya rungumo ta. Kausar murmushi take sama-sama domin ta tabbata MD ya fara zama nata. Ita ba ta taɓa ɗauka za ta same shi cikin sauƙi haka ba, amma sai gashi ta same shi cikin sauƙi ba tare da ta sha wuya ba. Lallai gwara da ta cire kunya ta nufe shi, ashe dai duk abin da yake kan shi ba komai ba ne, tun da kalli yanda na sa ya dawo kaman ba shi ba. Da wannan zan mallake ka sai yanda na yi da kai. Nana da mutumin da suke shege ayarsu sun yi wajen awa 2 kafin bacci ya ɗauke su. Ba ita ta farka ba sai wajen ƙarfe 7. Da sauri ta tashi ta fara ƙoƙarin saka kaya domin jin ana ta kiran sallah. Tashi mutumin yayi inda ya ce, "Har kin tashi?" Nana ta ce, "Eh, zan tafi." Ya ce, "Bari in sa a sauke ki, amma na sauke sai in faɗa miki ko ni waye, but za mu yi magana zuwa gobe." Fita ta yi, wato fita yi jim kaɗan sai gashi ya dawo hannun shi riƙe da kuɗi a 'yan dubu ɗaya ɗaya guda biyu, 200,000 kenan. Nana amsa ta yi inda ya koma janyo ta tare da mas ita yana faɗin, "Komai naki yayi, ga ruwa kamar rafin maliya, har na ji na fara jin haushin mijinki, kai ya daɗe yana cin daɗi. Gobe ina so ki dawo, amma kar ki yarda ki bashi yau domin kar ya kwashe komai." Murmushi ta yi domin ta ƙosa ta tafi. Kai tsaye ta fita bayan ya sake ta, inda direba ɗin shi ya sauke ta inda ya ɗauko ta. Tana sauka ta hau mashin inda ta faɗa mishi inda za ta, tare da gidan Rama ta nufa, inda ta ce yaranta su fito su je. Duk yadda Rama ta so Nana ta tsaya su yi magana, amma ta ce sai gobe, za ta gida yanzu. Haka suka tafi ita da yaranta. Bayan sun isa gida mijinta bai dawo ba, nan ta kunna risho ta ɗaura musu kuskus. Bayan ta gama ta sa ma yaranta, kai tsaye ta yi toilet ta yi wanka. Ko da ta fito kwanciya ta yi akan gadon ɗakin, babu abin take sai kuka. Wai yau ita ce ta aikata zina da aure. Kuka take sosai, gaba ɗaya jikinta ya mutu ya yi sanyi, domin lokaci ɗaya ta yi nadama. Ita tunda take a rayuwa ba ta taɓa tunanin za ta aikata zina ba, balle har ta kai ta aikata da aure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokaci ɗaya ta tashi ta ma kuɗin da aka bata mummunan ɓuya gudun kar mijinta ya gani, wanda take ganin ta ci amanar shi. Ko da Shamsu ya dawo ya ga irin halin da ta shiga, ya shiga tambaya ko ba ta jin daɗi ne. Ta ce eh, zazzaɓi take. Fita ya yi jim kaɗan sai gashi da magani ya dawo inda ya bata tare da faɗin ta shi sha maganin. Wani irin hawaye ne ya zubo mata tare da yin da na sani. Lallai ta ci amanar mijinta mai son ta, shaiɗan ya ruɗe ta, ta afka afkin da na sani. Maganin ta amsa ta sha, sannan ta koma ta kwanta tana hawaye, amma bata bari ya gani ba. Allah da ya kyauta ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, domin abun ba dabara ba ne ko wayo ba ne, kawai jarabta ce tare da biye ma gangan shedan. Sai ya sa a kullum bawa ake son ya dinga roƙon Allah akan ya raba shi da aikin da na sani da kuma sharrin zuciya da ruɗin zamani da sharrin shedan, aljanu da duk wani abin ƙi. Bari mu gani ko Nana za ta canza. Safina ce cikin uniform domin zuwa school, yadda take tafiya ga duka alamu ta yi latti. Isu ne ya zo gabanta, wanda ita bata ma san ta inda ya faɗo ba, sai dai ganin shi da ta yi a gabanta ya tsaya. Safina gabanta ji ya faɗi, lokaci ɗaya kuma ta wurga mai wani shegen kallo tare da faɗin, "Mai wai meye haka zaka wani duro gabana haka?" Isu ya ce, "Ya kike man ihu ne? Ni fa kin san ban son irin haka, dan ma fa ke ce da na miki eya ne." Tsaki Safina ta saki tare da faɗin, "In ka fasa, mara hankali." Tana faɗin haka ta yi gaba. Isu baki ya saki yana faɗin, "Kai durin uwar nan, ni yarinyar nan take faɗa ma magana?"
Dan ta ga ina lallaɓa ta, to wallahi yau sai na yi maganin ta, wallahi yau sai na ci yarinyar nan ta kowane hali, zan ga ƙarshen girman kai yar wahala. Nufanta yayi da sauri inda ya sa mata ɗan handkerchief ɗin shi a hancinta. Tun daga lokacin bata ƙara sanin inda kanta yake ba. To masu sauraron mu, mu ma a nan za mu dakata, sai mu ce ku bi mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Ga dai Isu nan ya sa Musafina handkerchief a hancinta, daga kuma lokacin ba ta san inda kanta yake ba. Shin me zai faru a gaba? Duk sai mu haɗe a cikin shiri na gaba. Mun gode.